Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz zai karɓi bakoncin shugaban ƙasar Ukraine Zelensky a yau Laraba. Duniya na shirin fuskantar mummunar yanayi na ɗumamar yanayi a cikin shekaru 4 masu zuwa. An ba da rahoton cewar dakarun sa kai da ke tallafawa sojojin Najeriya a yaƙin da suke da masu jihadi guda takwas sun mutu bayan da motarsu ta taka nakiya. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz zai karɓi bakoncin shugabancin ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky a yau Laraba a birnin Berlin. Ziyarar za ta mayar da hankali ne kan tallafin Jamus ga Ukraine da ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Rasha, in ji kakakin gwamnatin Jamus Stefan Cornelius a cikin wata sanarwar gwamnatin da ya bayyana. Hukumar kula da yanayi ta duniya WMO ta yi hasashen cewar matsakaicin ɗumamar yanayi zai zarce matakan masana'antu da sama da maki 1.5 a ma'aunin Celsius a tsakanin shekara ta 2025 zuwa 2029. Hukumar, wadda ta tabbatar da hasashen da kusan kashi 70 cikin 100 cewa tabbas hakan zai faru, ta ce duniya za ta ci gaba da kasancewa a matakan ɗumamar yanayi mafi tarihi bayan shekaru 2 mafi zafin rana da aka yi a shekara ta 2023 zuwa 2024. Hukumar ta yi gargaɗin cewar yanayi a wannan shekara ta 2025 babu sassauci. A makon da ya gabata a ƙasar China an yi tsananin zafin ranar da ya haura maki 40, yayin da a haɗaɗɗe daular Larabawa aka yi kusan maki 52. Sannan Pakistan ta yi fama da guguwa da iska mai ƙarfin gaske bayan tsananin zafin rana. Gwamnatin Amurka ta ba da umarnin dakatar da bayar da biza ga ɗaliban ƙasashen waje har sai ta tantance akan binciken da take na kafofin sada zumunta na ɗaliban. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake kai ruwa rana tsakanin jami'ar Harvard da gwamnatin Trump, wacce ke neman bin diddigin yadda ake ɗaukar ɗalibanta. A wani mataki na baya-bayan nan kan babbar jami'ar wadda ta samar da mutane 162 da suka lashe kyautar Nobel, Fadar White House ta sanar da soke duk wata kwangila da ta kulla da Harvard, matakin da ɗaruruwan ɗalibai suka nuna rashin amincewarsu da shi a zanga-zangar da suka yi a jiya Talata. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake nanata furcinsa na ganin ƙasar Canada ta zame jiha ta 51 ta Amurka. Trump ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan jawabin da Sarki Charles na uku ya yi a ziyarar da ya kai a ƙasar a bikin buɗe zaman majalisar dokoki. Trump ya sha alwashin baiwa Canada kariya daga garkuwar makami mai linzami a nan gaba idan har ta ba da haɗin kai. To sai dai firaministan da ya zo a kan karagar mulki a cikin watan Maris da ya gabata, Mark Carney, ya sake yin watsi da tayin da ya kira na rainin hankali. Tun zuwansa kan karagar mulki, Donald Trump ya fito ƙarara ya yi barazanar mamaye ƙasar Canada, ƙasar da ke kan iyaka da Amurkar. An ba da rahoton cewa dakarun sa kai da ke tallafawa sojojin Najeriya a yaƙin da suke da masu jihadi guda takwas sun bakwanci lahira a arewa maso gabashin Najeriya lokacin da motar su ta taka wata nakiya a jihar Borno. Dakarun sa kan na dawowa ne daga Maiduguri, babban birnin yankin, bayan da suka daƙile wani harin da mayaƙan jihadi suka yi yunkurin kaiwa akan wani barakin sojin da ke a garin Marte, a sa'ilin da motar su ta taka nakiya ta yi bindiga a tsakanin garuruwan Marte da Dikwa. A 'yan kwanakin baya-bayan nan ƙungiyoyin ISWAP da Boko Haram sun zafafa kai hare-hare a kan fararen hula da sansanonin soji a jihohin Borno da Adamawa da kuma Yobe. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To.
A cikin harkokin na yau za a cewa masana harkokin noma a jihar Adamawa da ke a tarayyar Najeriya sun horar da manoma akan dabarun haɗa takin gargajiya. Za a ji kuma rahoto akan yadda ake ci da gumin mata masu sana'ar tsinkar ganyen shahi a ƙasar Sri Lanka. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙunsa, amma da farko za mu soma da birnin Legas na tarayyar Najeriya. A yau ne ake bikin cikar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yankin yammacin Afirka ECOWAS shekaru 50 da kafuwa. Bikin da nan gaba kaɗan za a fara shi a birnin Lagos na tarayyar Najeriya. An dai kafa wannan ƙungiya ne a ranar 28 ga watan Mayu na shekara ta 1975. To ko yaya ƙungiyar ke fama da dambarwar siyasa domin kaiwa ga gaci? Wakilinmu Mansur Bala Bello ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ƙungiyar ta ECOWAS na nufin kasancewa uwa ɗaya uba ɗaya cikin lamuran rayuwa na yau da kullum, inda a gaba kaɗan nahiyarmu ta Afirka za ta kasance a bar koyi a sauran ƙasashen duniya. Cikin manufar ƙungiyar kuwa sun haɗa da haɓaka hulɗar mu'amala da juna bisa la'akari da cewa dukan ƙasashen makwabta ne da juna, wanda hakan zai tallafa gaya wajen kyautata rayuwar talakawan yankin baki ɗaya. An tabbatar da wannan ƙungiya ne a zamanin tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya General Yakubu Gowon, kuma a cikin Lagos. Ga kuma abin da yake cewa a wancan zamanin.
For greater effective cooperation of the countries of West Africa and a more cohesive and prosperous sub-region.
Domin cimma wannan burin a ƙasashen yammacin Afirka ya zama wajibi mu haɗa ƙarfi da juna tare da mu'amala mai kyau ta inda za mu kai ƙasashenmu na Afirka wani zango na samun nasara. Ƙungiyar ECOWAS dai a yanzu mambobi uku sun yi bore tare da ficewa daga wannan ƙungiya, wanda yin hakan ya kusa haifar da rudani na siyasa. Niger da Mali da Burkina Faso sun ce a kai kasuwa. To sai dai ana ci gaba da zawarcin waɗannan ƙasashe domin cimma nasara, wanda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke cikin zawarcin ƙasashen komawa cikin ƙungiyar. To sai dai ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Najeriya Alhaji Yusuf Maitama Tuggar ya ce an samu nasara tun bayan kafa wannan ƙungiya kawo yanzu.
The tracking of goods and containers within the region.
Mun samu nasara ainihin musamman ta fannin cinikayya a tsakanin ƙasashen, inda ake ci gaba da zirga-zirga da dukiya mai yawa a tsakani, kuma komai na tafiya yadda ya buƙata. Wanda a yanzu muna ci gaba da tattaunawa don samun kuɗaɗe na haraji bai ɗaya a tsakanin ƙasashen na ECOWAS. To sai dai a cewar Dr. Kulle Samuel, masani ta fannin ilimin diplomasiya, na cewa ƙungiyar ta ECOWAS ba yabo ba fallasa, in ji Hausawa.
Those objectives and the high expectations that were there in 1975.
Idan aka lura da manufofin kafa wannan ƙungiya a shekara ta 1975, za mu ga cewa nasara an samu, sai dai a taka rawar cikin hankali a gaba kaɗan. A yanzu haka shugaban Najeriya Chief Bola Tinubu a daidai ke da zuwa farfajiyar gudanar da wannan biki a yau a birnin Lagos. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Najeriya, a jihar Adamawa, masana harkokin noma sun horar da manoma a kan dabarun haɗa takin gargajiya ta yadda za su riƙa samun amfani mai yawa. Ganin yadda farashin kayayyakin noma, musamman takin zamani, ke ƙara yin tsada. Wakiliyarmu a Yola, Fatima Muhammad, ta aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Noma dai wata babbar hanya ce da ke ƙarfafa tattalin arziki da al'umma suka raja a kanta. Sai dai noma baya yiwuwa sai da taki, saboda yadda sinadarai da ke taimaka tsirrai suka yi karanci saboda matsalolin da ake alakanta da yanayi. Yanzu haka dai taki ya yi matuƙar tsada ta yadda manoma da dama, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi, ba sa iya saya. Wannan ya sa masana harkokin noma a jihar Adamawa suka horar da manoma haɗa takin gargajiya. Mr. Bagarmi Zuwatama shine shugaban shirin raya harkokin noma na jihar Adamawa.
Da suke ruwa yanzu ba mu samun shi sosai kamar yadda ake a da. To shi sa aka kawo wannan dabara da za a iya tono kamar rabin wata. Za a tona santimita 30 zuwa kasa. Kasa na fari ana ajiye shi daban, a zuwa haɗa shi da kashin dabbobi, ko da na akuya ko da na shanu.
Nan kasa na kasa kuma shi ake sa shi a sama domin ya tare ruwa. To ko da an yi fari, to amfanin da aka shuka ba zai bushe ba. Talaka baya iya sayan taki, amma ga takin nan da muke da shi, taki na gargajiya, zai iya same shi a wadace wanda zai girmar da yabanyan da aka shuka har zuwa lokacin da za a yi girbi.
Wannan matsala na rashin samun taki ga manoma ba ƙaramin koma baya zai haifar wa noma ba. Dai takin gargajiya na da matuƙar alfanu wajen amfani da shi, a cewar Malam Dahiru Abubakar Gurin, wani manomi a jihar Adamawa, ɗaya daga cikin waɗanda suka ci moriyar wannan horarwan.
Ba kamar takin gargajiya. Wasu malamai da suka zo suka koya mana ma wani haɗe-haɗe, za ka nemi kashin shanun, kashin kaji, ka ɗan haɗa shi a wani wuri, sai ya ruɓe, ka tace ruwan, ka nemi famfon feshi, in ka fesawa yabanya, sai ka ce ma takin NPK da urea gaba ɗaya ka haɗa mata. Misali, inda ka samu buhu 10 a takin gargajiya, da ƙyar ka samu 8 a takin zamani.
Rashin noma abinci yadda aka saba wata babban barazana ce ba kawai ga Arewa maso gabashin Najeriya ba, duba da yadda ake fama da barazanar yunwa. Professor Abubakar Muhammad Tahir wani masani ne a fannin noma, ya yi fashin baki kan illar da rashin taki zai haifar wa noma.
Tsiro abu ne mai rai, kafin ya girma ya yi amfani ya aihu, yakan buƙaci wasu sinadarai masu ɗan yawa. To muddin babu shi cikin ƙasa, to tsiro ba zai yi girma ba. Taki a ƙasa ya zama dole, in babu shi noma ɗin ba zai yi amfani yadda ake so har a samu a yi girbi a yi amfani da shi.
Samar da kayayyakin noma mai sauƙi ga manoma shine babbar hanya da za a magance matsaloli da manoma ke fuskanta da ma ƙarancin abinci da ake nomawa, kamar yadda masana fannin noma suka bayyana. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
Batun soke bikin ƙauyawa Day da na hana tallace-tallacen magungunan gargajiya a cikin fina-finan Hausa a jihar Kanon Najeriya na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a a daidai lokacin da hukumar tace fina-finan jihar ta fara aiki da dokarta da aka gyara. Wakilinmu na Kanan, Abdulrahman Kabir, ya duba mana illolin waɗannan batutuwa guda biyu ga tarbiyya, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Shi dai bikin ƙauyawa dai, kamar sauran bukukuwa na ƙasar Hausa, an ɓullo da shi ne domin tunatarwa jama'a yadda al'adun Hausawa suke, musamman ta ɓangaren aure a karkara, waɗanda a cewar shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano, Malam Abba Almustapha, an tsara shi ne da kyakkyawar niyya kafin daga bisani ya kauce hanya.
Za ga irin kiɗe-kiɗe, raye-raye, soye-soye, dafe-dafe da ake yi wanda zai iya tuna maka irin al'adunmu na da wanda aka manta da su a cikin birni da sauransu. Kuma al'ada ce wadda za ga gaba ɗaya an fito ana yin irin wasannin nan da ake na da da sauransu, wanda zai tuna maka al'adun Bahaushe da yadda Bahaushe ya taso. To amma yanzu sai abin ya canza, ya rikida, ya koma rana ce wadda ake yin fitsaranci.
Ƙauyawa daidai babu shi kwata-kwata al'adar aure ta ƙasar Hausa a Kano. Alhaji Ibrahim Mandawari, masanin al'adu kuma jigo a masana'antar fina-finai ta Kannywood, ya taɓo kaɗan daga cikin al'adun aure irin na ƙasar Hausa a da.
Ɓangaren mata suna zarafinsu, maza suna nasu. Amma gidan amarya shine ake farawa da gudu. Akwai kamun amarya, akwai kaman yinin biki, akwai buɗe kai, akwai kai amarya. Akwai wankan amarya ɗin da ake zuwa gidan mawankiya a yi. Maza kuma sukan yi kamun ango da zaman dare da tasani da ainihin hawan angwanci da ajo. Wayannan su ne abin da aka sani.
To takamaimai wace irin illa ce ke tattare da wannan biki na ƙauyawa dai da aka fara da kyakkyawar niyya amma daga baya sai aka ƙare da la'ana?
'Yan mata za su fito a shiga mummunan shiga, kamar ma suna siffanta al'umman ƙauyuka waɗansu mutane ne wanda suke kamar wasu marasa addini, wanda a gaskiyar magana ƙauye a ƙasar Hausa ba haka take ba. Akwai alkunya, akwai mutunci da shauransu. Sannan kuma ko da raye-raye da 'yan mata suke a dandali a ƙauyukan, za ga akasari 'yan matan ƙauye suna 'yan ƙanana ƙwailaye ma ake musu aure.
Wata matsalar da hukumar tace fina-finan ta gano ta kuma ja mata birki ita ce ta tallan magungunan gargajiya a fina-finan Hausa da lafazai irin na batsa.
Ta kai ta kawo duk mai kallo a yanzu yawanci za ga remote a matsayinsa na uba ko uwa, remote a hannunsa yake, daga an zo wajen talla sai dai ya saka forward, saboda akwai kalmomin da sun riga sun shiga bakunan 'ya'yanmu a yanzu wanda bai kamata a ce sun san su ba a wannan shekarun nasu.
Dokar hukumar da aka yi wa gyara ta fara aikinta ne tun 1 ga watan Mayu Don haka a shirye hukumar take ta shafa kan duk masu kunnen ƙashi. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
To a jamhuriyar Nijar yau kusan makonni 3 kenan da ya mai fadar gwamnatin ƙasar da ma jihohin Tilaberi da Doso da ke samun wutar lantarki daga birnin Kebbin Najeriya suka fada cikin matsananciyar matsalar rashin wutar lantarki, wacce ta soma haddasa asara ga masu kasuwancin kayan da ke buƙatar sanyi da kama kawo cikas ga sauran harkokin rayuwa a yankunan da ke a yammacin ƙasar ta Nijar. Wakilinmu na Yaman, Gazali Abdou Tasawa, ya duba mana wannan batu ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Kusan makonni 3 kenan dai da wannan matsala ta ɗaukewar wutar lantarki ta yi kamari a yankunan yammacin ƙasar ta Nijar, waɗanda ke samun kusan kaso 80 cikin 100 na wutar tasu da suke amfani da ita daga makwabciyar ƙasa Najeriya. Ma'aikatar makamashi ta ƙasar ta Nijar da ma musamman kamfanin dillancin wutar lantarki na ƙasa cewa da Nigelec sun dangata wannan matsala dai da faɗuwar waɗansu manyan taraku ko manyan farawaya na layin jigilar lantarkin daga birnin Kebbin Najeriya har guda uku. To sai dai wasu 'yan ƙasar ta Nijar na nuna shakkunsu a game da sai hancin waɗannan dalilai da mahukuntan ke bayarwa kan wannan matsala. Malam Fodi Hamidu, wani ɗan fafutuka a Nijar, na daga cikin masu irin wannan shakku.
Kwana nawa da aka yi aka gaya ma al'umma aka ce filon sun waɗu, kuma an ce an aika tawaga don ta gyaro, kuma ka gani har yanzu ai cikin matsalolin ake. Kenan kaga cikin bayanin nasu kenan babu gaskiya a ciki. Ita Nigelec ta hito ta yi bayani wanda zai gamsar da jama'a.
Masu shagunan sayar da kayan sanyi da ma mata da ke sana'ar kankara a cikin gidaje su ma dai na kokawa da yadda wannan matsala ta ƙarancin lantarki ke haddasa musu asara a harkokin nasu.
Yanzu mu muna sai da kaya kamar dai kaji, dendon da kihi wanda in babu sanyi ba su yi. Abun da yana bani ciwo ma, ko an yi maka hasara ko wani abu, wanda sun san laihi wurin su ne, babu abun da suna yi su kama munu.
A mu mata masu da garasa a cikin gida, a lokacin nan mutum ya sa garasa da dare kan sahi insha Allahu kahin dai midi mutum yana samun dai ya kwashe kuma ya samu ya sa wata. Amma yanzu sai a yi kwana 2 kwana 3 duk ba ta yi ba.
To amma a wata fira da ta yi a gaban 'yan jarida a ƙarshen wata ziyara da ta kai a cibiyoyin sarrafa lantarki na cikin gida da ke a birnin Yamai, ministar makamashi ta jamhuriyar Nijar Farfesa Hauwa Amadu ta baiwa jama'a haƙuri tare da yi musu albishirin shawo kan matsalar nan ba da jimawa ba.
Nous savons tous que les conditions que vous vivez sont déplorables, c'est des conditions très difficiles pour vous qui est en train de subir ces perturbations électriques.
Ta ce na san cewa ku ma'aikatan lantarki da ma sauran al'umma na ƙasa kowa ana a yanzu cikin halin kunci, amma na zo na gani da idanuna irin namijin ƙoƙarin da ku ma'aikatan kuke domin rage wa jama'a raɗaɗin rashin wutar.
Nous venons de le constater sur le terrain, nos capacités ont été déployées pour faire face et pouvoir servir au mieux la population.
To sai dai batu mafi mahimmanci da nake ɗauke da shi shine mun samu labarin an kusan kawo ƙarshen aikin sake gina tarakun falwayar jigilar lantarkin da suka faɗi, kuma ina ga wannan labari ne mai daɗi ga al'umma.
La mise en place des trois pylônes qui vont se faire très prochainement et je pense que c'est une bonne nouvelle pour la population.
Sai dai yanzu haka wani abin da jama'a ke kokawa da shi shine irin yadda sotari ko da an fuskanci irin wannan matsala ta yawan ɗaukewar wutar lantarki, kamfanin dillancin wutar lantarki na ƙasar Nijar cewa da Nigelec ke kawo wa kwasomominsa takardun kuɗin wuta na wata da kusan suke wuce kima. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Mata masu sana'ar tsinkar ganyen shayi a gonakin ƙasar Sri Lanka sun koka da rashin samun kulawar da ta dace daga kamfanonin da suke wa aiki sakamakon rashin biyan diya a duk lokacin da tsotsayi ko wani haɗari ya same su a yayin da suke gudanar da aikinsu, sannan kuma ga ƙarancin albashi. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana wannan rahoto.
Matan da ke wannan aiki waɗanda suka fito daga ƙabilar Malayaga Tamil a yankin Maskeliya mai tushe daga ƙasar Indiya sun kasance cikin yanayin talauci da ƙasƙanci da danniya a ƙasar Sri Lanka, inda suke fuskantar ƙalubalen rayuwa iri-iri sakamakon halin fatara da ya muska tutu ya hana su walwala a rayuwa kamar sauran al'umma. Jiya Gori na ɗaya daga cikin waɗannan mata da ke faɗawa cikin haɗari yayin aikin tsinkar ganyen shayi. Ta yi wa DW ƙarin haske kan yadda rayuwa take gudana cikin ƙunci bayan maciji ya sare ta amma aka ƙi bata kulawar da take buƙata.
தேம்பூச்சி தான் கொத்திடுச்சு அப்படின்னு சொல்லிட்டு நான் கொழுந்து எடுத்துக்கினேன்.
Ta ce na ɗauka wani ƙwaro ne ya cije ni a lokacin, sai kawai na rinka sosawa ina murzawa, sai kawai na ga jini na zuba, amma dai na ci gaba da aiki ina susa. Aiko sai wurin ya kumbura, ya kuma ƙara zafi, dubawa ta ke da wuya, sai na tozali da maciji ya fasa kai.
கூட்டியோடனே தலையை தூக்கிட்டு நிற்கிது.
Jiya Gori ta shafa tsawon shekaru tana wannan sana'a a yanki mai nisan kilomita 140 da Colombo, babban birnin ƙasar, inda wata ƙungiya mai rajin kare dazuka da masu aiki a cikinsu mai suna Rainforest Alliance ke ƙoƙarin ganin an inganta rayuwar ma'aikatan tsinkar ganyen shayi.